Minhal qulub suka ruwaito mafi munin abin da Annabi ya ce in an ji kar a karɓa, tsigar jiki ta tashi, zuciya ta furzas, hankali ya ƙi karɓa. Ga ka'idar Annabi ya ce duk hadisin da ya zama haka ba nawa ba ne. Suka ce naka ne, su wane da wane sun lazumta maka naka ne, kai haƙuri. Na'am, taɓa misalai mana ƙari, duk da wannan ɗan baya zan yi ƙari ne, amma kun san shi, shine hadisi na 145 cikin Asahul Kutubil Musannafa. 145 shine nawa? Ibnu Umar. Ku tara hankali ku ji shi, kun san matashi ya ce zan mu kafin ƙaro sababbi. Annahu kana yaqulu, Ibnu Umar na cewa, inna nasan yaquluna, wasu mutane suna cewa, idza qa'adta ala hajatika fala tastaqbil qibla, idan ka shiga makewayi za ka yi tsuguno kakka dubi kibla, wala Baitul Maqdis, kakka dubi Baitul Maqdis. Laqad irtaqaitu yawman ala zahri baitin lana. Ah, ba haka ba ne, wata ran na haukar rufin gidanmu, fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala labinatayn mustaqbilan Baitul Maqdis li hajatihi. Ina kan rufi na hango Annabi a masai tsakanin bulo biyu yana biyan bukatarsa, yana kallon Baitul Maqdis. La ilaha illallah. Tasbul kutub wannan kuma ba matsala ba ne, ilimi ne ma ka cira, ka hau rufi ka gano, ka tsaya har ka tantance. Da nan ta tsaya da sauƙi. A wasu suka kuma kama hira da Annabi din. Kala sai ce la'allaka min allazina yusalluna ala awrakihim. Wai ya gano shi, kaga kenan suna fuska da fuska, in ta baya ne ai ba zai san, ba zai gano shi ba. Ibn Umar, watakila dai gana cikin masu yin sallah akan mazaunansu ko kuma ka gara me ya haɗa maganar an ga mutum akan matsayi da wannan maganar da tambayar da yake, ko kana cikin masu yin sallah akan mazaunansu, kuma ba amsa. Wannan Allah, wannan fikihu ne ake koyarwa ko cin zarafi? Wai Annabi akan bulalluka biyu, wani ya hau sama yana kallo shi, sun kama hira kuma. Hankali ya furza ko bai furza ba? Sha nake ita Ibn Abbas ya ce ni Ibn Abbas da nake kane gun ma'aikin Allah, na girma a ɗakinsa, ɗakin na na Maimuna ita ta rene shi. In na faɗi magana kuka ji hankalinku ya yi baran-baran, na ce muku Annabi ce ƙarya nake, da an yi aiki da ita za a karɓi wannan? Da ba a karɓa ba za mu shiga musiba. Wani saƙo ake so? Kai bin Umar ba za ka je baka tambayi ma'aikin Allah an ce ba za a kalli alƙibla, ka gashi ya baka amsa gayanta aji, sai dai yana masai ka ɗau rufi ka kallo shi akan bulalluka, ta haka za a karɓi hadisi. An kuma ruɓa tunanin mutane suna ganin kyan haka yana Asahul Kutubi, a farko farko can aka sa shi. Maguzancin da kai da ni mutuncinmu ya fi ƙarfin mu yi shi. Yana Buhari an ce haka Annabi yake yana masai ana hira da shi. Kai magana ce kai zagi, ni ne zagi ko wanda suka nasarta Annabi? Wannan shi ne matsala. Yanzu ka gani korewa nake, amma sai su ce an yi zagi. To in sun isa su dinga faɗar zagin kuma su faɗe shi yadda yake a littafan nasu, su ce cewa aka yi fa Annabi yana hawa kan masai yana tsuguno, a haukar rufi a gano shi a kama hira, wai ya ce ƙarya ne. Za su faɗa ka a shararai shaƙiyai, za su faɗa ka. To jama'a, waɗanne ne irin hadisan nan da muke faɗa da su, muke yaƙar su? Kuma yaƙan nan Annabi ne ce ai na faɗi sharaɗin da ya yaƙi wannan hadisai, ya inganta wani daga wani. Annabi bai ce mana in ya inganta wani da wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ya karɓu a tunani, ya yi daidai da mutunci da hankali, zuciya ta nutsu da shi, to nawa ne. Dan ka ce mana wani da wani, wani ya wanke wani, wani ya wanke wani, banza ya wanke wofi. Dan haka hadisi shi Annabi ba haka ya ce ba.
Mun yadda ka je ka ta bin ka'idodinka, wane ya wanke wane, wane ya wanke wane, kai ta shafa. A ƙarshe ka gama wannan duk bata lokacin naka, za mu ce to kuma muna jira wankin annabi. Shine karanta me suka ce an yi. Muka ji rashin mutunci, za mu ta maula da wannan hadisi. Umarnin annabi ne, ba wanda muke jira ya ba mu umarni. In kana da bayani ya ilmanci, ai na kawo guraren da farko ko daga nan ta saba misalai, kuma za mu ta dukansu yadda aka umarce mu. Ana abu adukum minhu, za mu nisa tashi daga manzon Allah. Ku mu tafi hadisi na 180 cikin Asahhul Kutubi, mu kuma kai kawo ƙarin misali ku gani. Za su iya fitowa su tabbatar da wannan, su ce kore shi zagi ne, sai dai su ɓoye ɓarnar, sai su mun ƙarya. Ku tafi 180 kusa kusa, farko farko, ba nesa ba ne, Bukhari. Ku tafi Muslim 343, ko Musnad Ahmad dan Hanbali 11434. Mu ɗau lafazin Ahmad dan Hanbali, ku buɗe 11434. In an buɗe a shaida mu, ba na son su ce muku ƙarya nake. Kun buɗe, me ya ce? Ku kora isnadi, ni ban ma sa isnadi ba. Ku je za a je gun da nake so, ku karanta da kanku. Kharajna ma'a rasulillah, an zo gurin, kun gan shi na idan ku. Ni na rubuta? Ni na inganta? Ni na ce annabi ya ce? Ba ko ɗaya ko? To yanzu in zagi ne a ciki, da mai rubuta da mai ruwaita da mai ce annabi ya ce da mai inganta su suka yi, ni iyarwa zan yi, kowa ya gani. Kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Quba a yawmil isnain. Wannan sahabi yake cewa sun fita tare da manzo Allah, sun je Quba ranar Litinin. Fa maranna fi Bani Salimin ala babi Ibn Itibana fa saraka. Wasu suka je ƙofar Ibn Itibana, sai annabi yayi kuwa, yayi ihu, saraka kai Ibn Itiban. Annabi ba ya tura ba, ba ya kira ba, da a matan ta tsaya a wa Ibn Itibana ala badni mar'atihi, wa Ibn Itibana ala badni mar'atihi. Ibn Itibana ya rubuta ciki kan matarsa. Kun ga kenan leƙa suka gano. Shi kuma annabi tun da yanzu ga sha ruwayar, shi ma mai ruwa ya sani me yasa ma annabi ya ihun ya kwarma makira taso. Fa kharaja yajru izarahu, ya fito bai ma ko daura wando ba, yana jan wando a kar gun Bukhari. Fa ja'a wa ra'suhu yaqduru, ya fito ruwa na zuba daga ka, aikin kenan kullum. Falamma ra'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, da annabi ya ga Ibn Tibana wando hannu daga cikin ruwan cikin matarsa, haka yake gashi kun gani da idan ku. Kala ya ce a ajallar rajula, ya ce mun mamaye wannan mutum, mun mamaye shi, mun mamaye shi. Annabi aka ce ya fi budurwa kunya a cikin darbuka. Yana zuwa gidan almajiransa suna kan ruwan cikin matansu, yana ihu, suna fitowa, yana musu terere, abu kaza yake yi, yana gaya wasu habbai, ya Rasulallah, e ajallar rajula. Qala Ibn Tibana, shi kuma na fitowa ce ya Rasulallah, ara'aita rajula idza atamra'atahu wa lam yumni alaiha fa ma za alaihi? Ba na fatawar mutumin da yake kan ruwan cikin matarsa bai yi abu kaza ba, aka taso shi, ya zai yi to? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam al-ma'u min al-ma'i, ce ai ba a wajabta ruwa sai da ruwa. In ka yi ruwa to shikenan ruwa ya hau kanka, in baka yi ruwa ba ba ruwa. Jama'a, tsiga jiki ta tashi ko bata tashi? An keta ka'idar annabi ta karɓa hadisi ko ba? To dan haka muna faɗa, duk wanda zai ce haƙurinsa ya ƙare, ya ƙare. Mun kan muna tare da annabi, ko me za a yi mun jefar da wannan hadisi yadda ya umarce mu. Ce annabi na zuwa gidan iyali ya tadda mutum rufakan cikin matarsa, ya ma aka yi sani da ya yi ihu saraka, ku duba kan talafas, ya kwarma ihu.
Maguzanci ke. Shi kuma ya fito da wanzu hannu, kuma yake wannan batsa, shi kuma yake batsa, wai amsa yake ba shi. Ba wata hanya da zai iya da saƙon Allah sai ta irin waɗannan hanyoyi da ni da kai ba za mu iya ba. In kuma mun yi, za a tarwatsa. Yanzu akwai a cikinsu shaiɗanin malamin da zai ɗabbaka wannan sunna, a raka shi unguwa ya daidaici ɗalibansa na cikin gida da matarsa, yana ruwan cikinta, ya daka mar kira, ya fito da wando hannu si wannan, za a kuma raka shi. To ma yana nan abu har guri kaza ya maimaita shi da yawa. Haka annabi yake, kuma haka ya fi budurwa kunya. Kuma ka kore a ce ka zagi annabi, tsakanin nuna zuwa ke zagin annabi. Kuma me ya ja wannan duk ihun da suke da yanzu? Uwar na ɗauko rigimar, na ɗauko daga tushe ma cewa da ya ce ku bar ni rubutu ko ku ɓata, ba a ɓata ba. Na ce ba ku san me aka rubuta muku ba ne da ba a hana shi ya rubuta nasa ba. Ga irin rubuce-rubucen da suka maye gurbin wancan rubutun da zai yi. An ɓata ko ba a ɓata ba? Ta kun ga nan misali na baku mu wuce, amma aƙalla ba a ƙasar ba majalisi uku ne da ni inda tauna shi zan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne hadisin nan, ba a yi shi ba. Na feɗe shi birin sa har wutsiya, wallahi azimi ba a yi ba. Ƙirƙirarriyar ƙarya ce aka shirya ta. Amma mu wuce saboda na ga abin da tsayi. Mu tafi hadisi na gaba, shine ku buɗe Muslim al'asahu sani, ku kamo hadisi na 2037. In Musnad za ku kama, ku tafi 12243. In Darimi ne, ku tafi 2111. Nasa'i 3436. Wallafin li Ahmad, amma zan amfani da lafazin Ahmad ne ga wanda yake son mai kwabo da kwabo, shine 12243, da shi zan amfani, lafazin Ahmad ibn Hanbali. A ba na 12 ba, ku tafi na 13 kai. Musnad Ahmad 13869, shi za ku tafi. Me yake cewa? Ku karanta isnadin da kanku don kara ce ƙarya nake. Anwa anwa. To bari ku ji yaya wannan hadisin ke. Anna farisiyan, anna wani mutumin Iran. Kun ga wannan hadisi ne na me? Ta'assubanci, tsohuwar rigimar su ta Larabawa da Iraniyawa. To yanzu kuma rigimar da wato rigimar mutan Iran da Nana Aisha tun da ranta ake. Yanzu inda aka hadisin ya kada kenan, wannan riwayar da za su kawo wani mutumin Iran. To wannan farisi ne, ku samun a lissafi, shi ma sahabi ne mubhami na kira mufta'ali. Ku samu a ka'imar sahabban ƙarya, ku sa wannan farisiya. Kwata-kwata babu wani ɗan Iran makocin annabi, babu shi. Wanda ya ce akwai ya kawo mun ya tabbatar. Daga wannan aika-aikar da za a ɓata annabi ya ɓata, rana ɗaya bayyana ya ɓata. Ƙirƙirarre ne, bakin mutum ɗaya. Ba wani mutumin Iran makocin manzo Allah. To mu jiya aka yi da wani ɗan Iran da Nana Aisha. Kana jaran lin nabi, makocin annabi ne shi wannan ɗan Iran. Bukanat maraqatuhu a ɗeba shay'in rihan. Idan yayi girki, yayi romo, to ya fi kowa iya girki, ƙanshin girkinsa ya fi na kowa daɗin ƙanshi. Faja a za ta yaumin ilan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin Iran sai zo gurin manzo Allah wata ranfa, amma ilayya kaza wa safa Hamadun biyadihi ai ta'ala. Sai ya zo ya samu annabi har ɗakin sa da na Aisha ne, ya ce da annabi yaka biyadihi mai yaka yaka, yadda za ka wa yaro haka zo yi mai yaka biyadihi ai ta'ala yaka da hannu, ba ma magana ba, ko haka mai yawa annabi haka yi, wato zo fa ma ilaihi wa Aishatu ma'i wa ma ilaihi. Shi ma annabi da ya tashi Sai mai nuni wa Aisha ma'i, wa sai nuna na Aisha da wannan, ba zan zo ba sai da wannan. Ba a magana, nuni ake haka. Yuni ima'an shi ma magana. To yanzu Allah kawai daga ce mai yaka, bai ma san me za a yi ba, kawai daga ce mai yaka sai ke nuna waina na Aisha, to sai dai mu zo ni da ita. Akwai da yasa, akwai mantasalanci, akwai cin zarafi da za a yi wa magidanci da ya kai wannan. Kawai mutum ƙato ya shigo gidanka kawai ya fice ka, kama ba wai maganar tozarta kan da kake ba, kana magana sai dai in je za ka amsa kira sai ka haɗo da matarka ku je gaba ɗaya, ko me za a yi ku yi tare, abinda duk zai maka maka tare da ita. Yana nuna ta. Faƙalar jibilar ji haka za, sai shi kuma haka haka za kenan. Wasu fama don aila ba shi ne haka ba, ban da ita yaka, sai mai haka Aisha, sai ce ban da ita. Ƙalar nabi haka za aila, ya haka ci shi ma sai annabi sai mai haka ya nuna ya ka, sai ya ce, sai ce, sai shi ma ce. Ƙala sun ma'ada ilaihi, ya fita ba lokacin kuma dawowa, an ta'ala ya zo ce mai yaka. Faƙala misal zalika, har yamma da hannu ake marratain aw salasan, sai da aka sau uku, sai ya tafi annabi sai ya ce to, sai haka, sai ce, sai shi ma ce, sai ya fice tafi, sai can annabi sai ya zo ce haka, sai haka ya nuna ta da wannan, sai shi kuma ce, sai shi ma ce, sai ya fice, sai da aka sau uku. Dan Allah dan annabi wanda yake a kaskanci.
To kamar yadda tsananin farin ciki da tsananin hushi yake sa mutum ya faɗi abu, to haka Umar ya gane tsananin ciwo ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar da ba ita ke nufi ba. Don mutum ne kamar kowa. To wannan maganar Umar ya gane kai tsaye ba ita Annabi yake nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci.
Na shiga mata malam, ban tsayar da kai ba. To ai wannan kalmar ta cewa ta saba ma ka'idojin shari'a shine suke magana cewa
Yawa. A'a, mutum ne, inna ma ana basharun mithlukum, mutum ne ya cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Wannan magana ba ta saba ma ka'ida addini ba. Ya juya rabb ya koma abd. To ai ita magana sai dai in ba a son gaskiya, daga jin ta kasan ta saba. Mene nan ta saba ma ka'idan shari'a? Domin annabin nan ne ya koya musu, ku riƙe da ku littafin Allah, kada ku bi wani abu ban da shi. Wato ya koya musu har suka gane cewa ko da wurin shi ne wani magana ta zo kuma ta bata tafi da littafin ba, su bi littafin su bar magana shi. Fahimtar da suka yi.
To in na mutu ku zauna ku ba dai tsorata wanda suke ba kenan, ko ka daina ko mu kashe ka, kun muka makara in ba ku kashe ni ba. An gaya muku na tsoron mutuwa zan wannan abin da nake yi? An gaya musu iri na ake ba tsoro da mutuwa? Me na je a filin nake tsoron bashi? Me a cikinsa? Wallahi ba zan koyar da waɗannan hadisai a yadda aka rawaice su ba, sai dai ɗaya.